Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillah, a shirinmu da muke na minti 10 yau za mu duba wata nukuɗa da yake mun ce za mu yi maganganu akan musamman abin da ya shafi wato haɗin kan musulmi da kuma wato rashin ƙarfin musulmi a ɓangaren siyasa da tattalin arziki. To akan abin da ya shafi haɗin kan musulmi, dole sai mun yi duba zuwa menene asalin abin da ya jawo rashin haɗin kan. Alhamdulillah, kowa ya sani musulmi muna son junanmu, duk da bambanci na ɗariƙu da kuma bambanci na fahimta, amma idan wasu abubuwa suka taso za ka ga an dunkule waje ɗaya. Musamman abin da ya faru kwanan nan a Jos, lokacin da arna suka tare musulmi suka yi musu kisan gilla, ya nuna mana irin yadda musulmi suke son juna, ta yadda malamanmu na addini ɓangaren ɗariƙa da na izala da na shi'a da ma ƙur'aniyun, kowane ɓangare ya fito ya ƙalubalanci wannan ta'addanci da aka yi, kuma ya nuna ɓacin ransa akan abin da aka yi wa ɗan uwansa musulmi. Saboda haka ashe muna son junanmu. Magana a haɗa kai a dunƙule akan fahimta ɗaya, da ni da kai kowa ya san wannan ba zai yiwu ba. Amma duk da bambancin fahimta da kowa yake da ita, a haɗa a dunƙule a haɗa kai a magana da murya ɗaya, to wannan zai iya yiwuwa idan Allah ya sa an bi hanyoyin da zai yiwu, idan kuma mutane sun sassauta zafin aƙidan da suke da ita a zuciyarsu da aka dasa musu ta ƙin wa'insu mutane ko ta bid'antar da wa'insu mutane ko ta nuna wa'insu mutane ma ba cikakkun musulmi ba ne da sauransu. To duba da wannan, kullum idan mai hankali yana tafiya, idan ya tuntuɓe ya faɗi, kafin ya ci gaba da tafiya yakan duba baya ya ga me yasa ya tuntuɓe, sannan sai ya ci gaba da tafiya. Shi kuma mara hankali ko yaro idan ya tuntuɓe ya faɗi, to in ya tashi gaba zai yi, ba ruwansa da menene ya sa shi ya tuntuɓe ɗin. To a matsayin na masu hankali mun san akwai rarrabuwa tsakanin mu matuƙa, sannan kuma akwai waɗanda suke amfana da wannan rarrabuwar tamu. To don haka sai mu duba mu gani dalilin da ya sa wato ko kuma asalin da ya sa wato abin ya ƙi yiwuwa, haɗuwar ta ƙi yiwuwa. To idan muka duba za mu ga akwai abubuwa da dama. Daga cikin abubuwan nan shine akwai fita da mutane suka dinga yi neman ilimin addinin musulunci a ƙasashen waje. Na'am, zuwa ƙasashen waje neman ilimin addinin musulunci abu ne mai kyau. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kaffa falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qawmahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wannan aya ta nuna mana ƙarara cewa za a iya fita wasu jama'a daga cikin musulmi su fita su je su nemi ilimi, ma'ana liyatafaqahu fid din, su fahimci addini. To amma a nan idan muka duba shine a ita ayat ta nuna mana cewa ba zai yi mu'mini gaba ɗaya a tafi neman ilimi a gida ba kowa ba, sai da ɗauki wasu jama'a su tafi. To neman ilimin addinin sai ya zama yana da mataki-mataki a wannan zamani da muke ciki, tun ma a zamanin baya. Saboda haka babu wani ilimi na addinin musulunci da za a ce sai ka bar ƙasar ka Najeriya ka tafi ka je ka nemo shi a wani guri. Me yasa? Saboda babu wani nau'i na ilimi a duniya in dai na musulunci ne wanda ba mu da shi a Najeriya. Illa dai akwai dalilan da za su iya sawa mutum ya fita ya je nemi ilimin addini. Dalili na farko shine idan mutum ya zama a nan ba shi da gatan da zai iya yin ilimin addinin, sai ya samu scholarship da zai fita ya yi, to wannan zai iya fita saboda larura. Wani kuma a nan ba shi da lokacin da zai iya yi, wataƙila abubuwa na shagulgula na rayuwa ba za su bashi ya yi ba, to amma idan ya fita waje zai iya samun dama ya yi, wannan shi ma za a iya mishi uzuri. Sannan abu na uku, akwai wanda shi kuma wato yana da damar da zai yi a nan, babu wata larura da za ta hana shi a nan, to amma yana sha'awar ya je ƙasashen wajen domin shi ma fitar kaɗai ilimi ne. To shi ma wannan zai iya tafiya ya je ya yi ilimin addini. To amma inda matsalar take shine kamata ya a ce duk wanda zai fita waje neman ilimi na addini, a ce tun a gida yana da wani abu da ya sani na addininsa da kuma aƙidarsa da kuma fahimtarsa ta magabatanmu na nan, ta yadda in ya fita waje ba zai kwaso fahimtar magabatansu na can ya kawo mana nan ba. Domin ya kamata mu sani kowace ƙasa da yanayin yadda addini ya zo mata. Kuma kowace ƙasa da yanayin irin ƙalubalenta. Misali, mu yanzu a nan Najeriya akwai irin su Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ƙara masa yadda, su suka buɗe ƙasashe, suka ƙara jaddada addini. Ba wai sun samu ba addini ba ne, akwai addini sama da shekara 1000 a Najeriya, dan akwai daga cikin sahabban manzon Allah ma wanda an tabbatar sun shigo wani yanki na Najeriya. Saboda haka ashe kenan muna da addinin musulunci. Amma da shi Usmani ya zo sai ya tadda bidiyoyi sun yi yawa, an cakuɗa addini da abubuwa na tsafe-tsafe, wasu ma suna yin abubuwa na tsafe-tsafe da sunan addini da abubuwa wanda suke na shirka. Saboda haka sai ya yaƙi wa'annan abubuwan, ya kawo abubuwa na addini ya tabbatar. Shehu Usman ya kawo littattafai da ya rubuta, ƙaninsa Abdullahi Gwandu ya rubuta littattafai, akwai irin su Shehu Umar Futi, Allah ƙara masa da ya shigo Najeriya, shi ma ya jaddada addini ta wasu ɓangarori. To duka wa'annan su ne magabatanmu da suka jaddada addini a Najeriya. Kuma babu wani abu da ba su ban mana wanda za mu iya fahimta addini da shi ba, kama tun daga ilimin Ƙur'ani, karanta shi da sanin iliminsa, da hadisi, da ainihin sanin mustalahul hadis, da ainihin ɓangaren fiqihu, da ainihin wato abin da ya shafi usulul fiqh, da sauran dai abubuwa na addini, har abin da ya shafi larabci, balaga, da sauran abubuwan da suka shafi wato ƙwarewa a ɓangaren larabci. Duk mafi yawanci akwai littattafai da suka irin wayannan. To saboda haka ashe kenan muna da komai. To idan ka ɗauki ɗanka ka tura shi misali ƙasar Saudiya ko ƙasar Iran, to yadda faɗan ɗan Fodiyo ya mana jihadi a nan, ya kafa musulunci, ya ƙara jaddada shi, to su ma an kaje Saudiya akwai wanda shi ma ya musu irin wannan jihadin, ya jaddada musu musulunci, kuma sun yarda da shi akan fahimtarsa suke. Idan ka je Iran, su ma suna da irin wa'annan. In ka je wata ƙasa ma daban ta duniya, za ka samu duk suna da irin wa'annan. To abin da zai faru shine, idan ka je can, za ka ɗauko fahimtar magabatan can sai ka kawo mana nan. In ka kawo mana nan, cikin biyu za a ɗaya. Abu na farko, ka dinga kallon magabatan ka na nan, ko ba su iya ba, ko ba a daidai suke ba, ko 'yan bid'a ne, ko kafirai ne, ko mushrikai ne, ko wani abu. Kai kuma da ka zo a nan, a dinga maka kallon ka zo da wani sabon addini, wanda kuma duk addinin ɗaya ne, a illa ka kwaso fahimtar wasu magabatan ne ka kawo, maimakon ka tsaya fahimtar magabatan ka nan, tunda dai an tabbatar wato fahimtar magabatan nan fahimta ce ingantacciya wadda sai Usman Dan Fodiyo suka zo da ita. Sannan akwai wanda suka biyo bayan su da yawa, za ga suna nan akan layin magabatan nan, ba su sauka akan layi ba. Misali, mai ɗauki irin su Maulana Shehul Islam Shehu Ibrahim ya Allah ƙara masa yadda, da ya zo sai ya zama aƙidar nan ta sufanci da ash'ariya da Shehu Usman Dan Fodiyo ya tafi akanta, shi ma akan ta yake. Saka duk jama'ar da ya samu bai gaya musu cewa Dan Fodiyo ba daidai yake ba, ko dan biɗa ne, ɗariƙar da yake ta kadiriya, ko kaza ko kaza, a'a. Sai ya tafi akan ɗariƙar ta Tijjaniya, ya jaddada abubuwan da Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi. Misali, babu wani abu da ya kawo na kushewa ko na zagi ko na cin mutunci ko na cin zarafi ga Shehu Usman Dan Fodiyo ko wasu magabata. To inda a ce mutane suna irin wannan fahimtar, to kaga ba za a samu maslaha. To amma a fita waje a je a ɗauko fahimtar wa'insu a kawo nan, to wannan yana daga cikin abin da ke kawo rarrabuwa ta addinin musulunci ta kuma musulmi. To amma alhamdulillahi, a yanzu kan mutane da yawa ya waye, hatta masu fita wajen su yi karatun su dawo sun fahimci su wa'annan da ake cusa musu aƙidar da za su zo nan su dinga ganin kowa ba akan daidai ba. To akwai wasu manufofi na faɗaɗa mulkin su wa'annan ƙasashe da suke so su yi a ƙasashen Afirka. Saboda haka suna haɗa mutane faɗa da husuma da sauransu. Kowace ƙasa za ka ga cewa tana ƙoƙarin turo mabiyanta domin ya zama ta samu ƙarin faɗin daularta da kuma fahimtar ta ta yaɗa a cikin jama'a. Sannan abu na biyu, idan muka duba za mu ga mafi yawanci, wato idan aka ce musulmi su haɗa kai, to sai ka ga waɗansu mutanen sun ƙi yadda kan ya haɗu. Me yasa? Saboda idan aka haɗa kai, to kuma kasuwarsu fa za ta disashe. Sannan kuma waɗanda suke zuwa ƙasashen wajen nan suna yin karatu suna dawowa, ya kamata mu sani a Najeriya ƙasa ce wadda bata ɗoru akan addini ba. Tunda bata ɗoru akan addini ba, sai mutum ya je ƙasashen waje ya shekaru ya dawo ya karatu ya samu dakta ya waye waye. To a Najeriyanci babu wani aiki da aka ce dan ka san Arabiya ko ka ilimin addini za a baka. Mafi karanci abin da zaka iya samu, ka samu lecturer a university, Saboda me? Akwai ɓangarori da musulmi suke yin karatuttuka a jami'o'i ko na Arabiya, za ka iya samun aiki a nan, amma kafin ka samu fa, to sai mutum ya waye gari ba shi da sana'a, ba shi da aikin yi, ya nemi aikin gwamnati ya rasa, lecturer ne dama, to an yi yawa. To me zai yi? Abin da zai yi mafi sama wa kanshi mafita shine ya fara laliban ya zai ya samu masallaci. Yana sa masallaci haɗa lasifika, to fa sai wa'azi, sai tafsiri. To in yana son ya jawo hankalin mutane, to sai fara kawo wasu abubuwa garibai, ma'ana baƙin abubuwa, sai ya ja hankalin mutane. Misali, a nan mun taɓa samun waɗanda suka kawo wasu fatawowi akan iyayen manzan Allah, wanda wannan ya ji hankalin mutane akan su, sai zama an samu wato daidaituwa. Don haka an samu kai farrakuwa akan wannan. To don haka yan uwa, za mu ci gaba da magana akan amfani ko rashin amfanin fita ƙasashen waje. Ba mu ce ba shi da amfani ba, yana da amfani, amma idan akwai darurar zuwa. Muna fata Allah ya ba mu dacewa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.